Bismillahirrahmanirrahim. Hikima Zinariya, babi na 9. Wannan labarin ya faru ne da wani bawan Allah. A cikinsa akwai wa'azantarwa musamman ga azzalumai. An yi wani mutum da yake zaune a ƙasar Iraki, ya kasance mahauci kuma yana yin ciniki fiye da yadda ake tunani. Har ma yi arziki ya sai mota. Wata rana yana tafiya akan motarsa sai ya ga wata mata an soke ta da wuƙa. Ya fito domin ƙoƙarin taimakonta. A daidai wannan lokaci da ya zare wuƙar sai ga mutane sun taru suka tuhumce shi da cewa shi ne ya kashe ta. Suka kira 'yan sanda suka faɗa musu cewa ga wani azzalimi ya yi kisa. Haka yi ta rantsuwa, 'yan sanda suka tafi da shi. Aka kai shi wajen 'yan sanda, aka tuhumce shi da kisa, aka azabtar da shi, ya ƙi amsa laifinsa. Daga ƙarshe kotu ta ji haushi ta ce ya ɓata mata lokaci kuma ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Bayan an zo za a kashe shi, ya ce wa 'yan sandan da za su yi masa wannan kisa, "Zan ba ku wata kissa, la'alla ta kasance wa'azi ga mutane masu aikata hali irina. Kafin na zama mahauci na kasance mai tsallakar da mutane daga gaba ta ruwa zuwa wata gaba. A daidai wannan lokaci na ɗauki wata mata wata rana kyakkyawa, na nemi aurenta, ta ƙi amince mini. Daga baya shekara guda ta zo da wani yaro domin na tsallakar da su daga wannan gaɓar ruwa zuwa wani gaba. A lokacin sai na neme ta da fasikanci domin na nemi aurenta a baya ta ƙi yadda. Wannan karan sai ta kame, ta ce ita mutuniyar kirki ce, ne mata barazana da zan kashe ɗanta. Amma haka wannan baiwa Allah ta ƙi. Haka saboda rashin imani na, na sa kan yaronta a ruwa, na riƙe ƙafarsa har sai da huhunsa ya cika da ruwa. Tana ji tana gani haka ɗanta ya rasu. Bayan haka ita ma na hantsilar da ita cikin wannan ruwa na hallaka ta. Bayan na aikata wancan kisan kai ne na zama mahauci. Amma waccan mata da kuka zo kuka tarar da ni riƙe da wuƙa ake tuhumar cewa ni ne na yi kisan, ba ni ne na kashe ta ba. Ku binciki asalin makashin. Kuma yau na sami yaƙini da cewa dukkan makashi daga ƙarshe shi ma kashe shi ake yi. Allah ya sa mu gane. Darasi: komai ƙanƙantar abin da mutum ya aikata, wata rana wannan abin yana biye da shi, kuma shi Allah baya barin zalunci komai ƙanƙantarsa. Allah ya sa mu gane.